Amurka da Iran sun amince da rattaba hannu kan yarjejeniyar dakatar da yaƙin da suke gwabzawa. Dubban jama'a sun gudanar da zanga-zangar adawa da kyamar bakar fata a Ireland ta Arewa. 'Yan sandan Amurka sun kama mutanen da suka sace kayan 'yan wasan Ingila da ke halartar gasar cin kofin duniya. Amurka da Iran sun amince da rattaba hannu kan yarjejeniyar dakatar da yaƙin da suke gwabzawa a gobe Lahadi, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta sanar a wannan Asabar. Saƙon da ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta wallafa a shafin ta Next ya ce wannan ci gaba da aka samu ya biyo bayan tattaunawa ta wayar tarho da ministocin harkokin wajen Pakistan da Saudi Arabia suka gudanar a wannan rana, tare da nuna amanna da cika wannan muradi na samar da zaman lafiya a yankin. Tun da fara an jiyo Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif na cewa ɓangarorin biyu abokan gabar juna na dab da amincewa da tsagaita wuta nan da sa'o'i 24, yayin da sauran batutuwan karkare lamarin za su biyo baya a mako mai kamawa, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X yau Asabar. Tun a cikin watan Afrilun da ya gabata ake ta faman kwan gaba kwan baya a tattaunawar neman sulhunta Amurka da Iran sakamakon yadda suke ci gaba da kaiwa juna harare, musamman ma a baya bayan nan da lamarin ya kazanta. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa zai karɓi bakoncin takwaransa na Amurka Donald Trump domin ganawa ta musamman a daura da taron ƙungiyar ƙasashen G7 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. A yayin taron wanda za a fara ranar Litinin 15 ga wannan wata na Yuni sannan a kammala ranar 17 ga watan, shugabannin biyu za su gana tare da jagoran ƙasashen Qatar, haɗaɗɗen daular Larabawa da Masar da kuma Indiya. To sai dai babu batun ganawar keke da keke tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, duk da cewa shi ma zai halarci taron na G7. Daga cikin batutuwan da Mr. Trump ke da muradin gabatarwa a taron akwai sha'anin kirkira da fasaha da makamashi, sai kuma harkokin da suka shafi bakin haure. Mr. Trump ya sha nuna buƙatar mayar da Rasha cikin wannan ƙungiya domin ta koma G8, wadda ta ƙunshi ƙasashen Jamus, Canada, Amurka da Faransa, sai Italiya da Japan da kuma Birtaniya. Dubban jama'a ne suka cincirin don gudanar da zanga-zanga yau Asabar a Belfast, babban birnin Ireland ta Arewa, domin nuna ɓacin rai kan kyama da kuma wariyar launin fata da ake nuna baƙaƙen fata a ƙasar. Lamarin ya yi kamari a 'yan kwanakin nan inda aka caka wasu mutane biyu wuƙa a ranar Litinin da ta gabata. Har faifan bidiyon faruwar lamarin ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani. A jawabin da ta gabatar masu zanga-zangar, magajiyar birnin Belfast Rosemary Donnelly ta ba su tabbacin ɗaukar matakai tsaurara domin yaƙi da wannan mummunar tsana da ƙiyayya da ake nuna baƙi. Tana mai cewa hatta ita ma sai da aka aike mata da saƙon barazanar kisa, amma hakan ba zai sanyaya mata gwiwa ba wajen kawar da wannan mummunar aƙida da ke neman hartsika zaman lafiyar ƙasar. A ranar Larabar da ta gabata aka gurfanar da wani ɗan asalin ƙasar Sudan gaban kotu kan zargin yunƙurin halaka wani ɗan ƙasar mai suna Stephen Ogilvie, wanda yanzu haka ke kwance asibiti yana karɓar magani. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Afirka ta Kudu sun tabbatar da mutuwar mutane 12 yayin da wasu 15 suka samu raunuka sanadiyar faruwar harbe-harben bindiga a wasu yankunan birnin Johannesburg a wannan mako mai karewa. Tuni shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya ba da umarnin baza sojoji domin daƙile tashe-tashe hankula waɗanda ke wakana tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba da ke aikata miyagun ayyuka a ƙasar tsawon lokaci. Ko a watan Disamban bara irin wannan rikici ya halaka mutane 20 a Johannesburg bayan barkewar fada tsakanin 'yan daba masu hamayya da juna, wato zama-zamas, waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba Afirka ta Kudu. Faɗace-faɗace Afirka ta Kudu game da cin hanci da rashawa sun yi katutu a ƙasar da suka tilasta shugaban dakatar da ministan 'yan sanda da kwamishinan 'yan sandan ƙasar sakamakon zarginsu da hannu cikin wannan badagala. Bugu da ƙari, ƙasar ta fuskanci fashin ƙasashen Afirka sanadiyar zanga-zangar ƙin jinin baƙi baƙaƙen fata da 'yan Afirka ta Kudu ke ci gaba da nunawa a baya-bayan nan. 'Yan sandan Amurka sun kama mutane biyu da ake zargi da sace kayan 'yan wasan Ingila da ke halartar gasar cin kofin duniya yanzu haka a ƙasar ta Amurka bayan kutsa kai cikin sansanin 'yan wasa a Florida lokacin da suke shirin tafiya birnin Kansas na jihar Missouri. A wannan Asabar hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta sanar da cewa an sace wa 'yan wasan ta kayayyaki cikin daren Juma'a. Nan da nan 'yan sandan Missouri suka bazama farautar barayin, kamar yadda magajin birnin Kansas Quinton Lucas ya tabbatar. Sakamakon wasan da aka buga dai na gasar cin kofin duniya, mai masaukin baki Amurka ta lallasa Paraguay da ci 4-1.
Nan gaba a daren yau Qatar za ta kece raini da Switzerland. Tsakar daren wato a agogon Najeriya da Nijar kuma a Brazil za ta kara da Morocco, Haiti da Scotland. Kuma a daren gobe Lahadi Jamus za ta yi wasanta na farko na gasar da karawa da za ta yi da Curacao. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga rahotanni ko kuma shirye-shiryen da muka muku.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shiri ne dai da ke yin nazari kan al'amuran da suka shafi al'umma a mako mai karewa, wanda kuma mukan tattauna da masana da ƙwararru da kuma masu ruwa da tsaki kan waɗannan al'amura. A wannan Alhamis ɗin 11 ga watan Yuni da muke ciki a shekarar nan ta 2026 aka fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya wanda ƙasashe uku suke ɗaukar nauyi, wato Amurka da Mexico da kuma Canada. Sai dai wannan wasa ya zo da tarin ƙalubale iri-iri, domin kuwa a karon farko an samu 'yan wasan da kila ma ba za su samu takardar izinin shiga ƙasa ta Amurka ba. Baya ga haka kuma an samu har alƙalin wasa a karon farko da har sai da ya shiga Amurka aka maida shi ba tare da an ba shi izinin zama a cikin ta ba. Akwai kuma ƙungiyoyin da aka tilasta musu daga zarar sun kammala buga wasa a Amurka dole su koma Mexico, duk da cewa akwai nisa mai tarin yawa tsakanin inda za su buga wasa da kuma sansaninsu da ke Mexico. To nan ƙalubale da sauransu da kuma yanda gasar za ta kaya ko hasashe da gasar za ta kaya za mu tattauna a shirin na wannan lokaci. A shirin muna tare da Umar Aliyu, tsohon abokan aiki kwararre akan wasanni da kuma ke sharhi akan wasannin. Akwai kuma wakilinmu na Kaduna Muhammad Muhammad, wanda shi ma masani ne kan wasanni, kana akwai wakilinmu daga Amurka Kabir Izaji Kamshi. Malamai, muna yi muku barka da zuwa. Bari mu fara da kai Umar Aliyu. Tsawon shekara da shekaru ana gudanar da wannan gasa ta cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, kuma a kowace gasa tana zuwa da irin nata ƙalubale. Sai dai a wannan karan gasar ta zo da tarin ƙalubale da suka hada da rikici na ƙasa da ƙasa, wanda mafi akasari rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ya fi shafar gasar. Baya ga haka kuma ta zo a daidai lokacin da Amurka ke ƙoƙarin hana baƙi shiga ƙasarta, wanda kuma hakan har ya shafi wasu ƙasashe musamman na Afirka. Ya kake ganin yadda gasar take gudana a wannan lokaci?
Wajibi ne a koma tun shekara ta 2018 lokacin da hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta baiwa Qatar da kuma waɗannan ƙasashe guda uku, wato Amurka da Canada da kuma Mexico, izinin gudanar da wasannin cin kofin duniya. Dama waɗannan ƙasashe guda huɗu, kamar yadda na nunar, wato ƙasashe ne waɗanda a zahiri ba su ma cancanta ba. Da farko tukuna ƙwallon kafa bai zauna a waɗannan ƙasashe sosai ba, to amma FIFA ta yi amfani da irin kuɗin da za ta samu ne, wato baiwa waɗannan ƙasashe damar gudanar da waɗannan wasannin, Qatar a shekara ta 2022 da kuma waɗannan ƙasashe uku, Amurka da Canada da Mexico, a wannan shekara. A lokacin da FIFA ta baiwa Amurka da sauran ƙasashen biyu damar gudanar da waɗannan wasanni na cin kofin duniya, Donald Trump shine shugaban Amurka, kuma sai aka yi a katari a yanzu ɗin ma shine shugaban Amurka. To sai dai a daidai lokacin da waɗannan wasanni suka fara gudana yanzu, kuma tun kafin su fara gudana, an san cewa Trump mutum ne wanda yake kyamar wasu ƙasashe, musamman ƙasashen musulmi, waɗanda yake kwatanta su a matsayin ƙasashe 'yan tarzoma. To yanzu haka akwai ƙasashe kamar 9 zuwa 11 waɗanda ya ce ba za su shiga Amurka ba, kuma 'yan wasansu za a ƙyale su shiga Amurka, amma kamar yadda kika nunar, da zaran sun yi wasa dole ne su bar ƙasar su tafi wuri su tsuguna. To waɗannan ƙasashe cikin su har akwai Iran alal misali, wanda ta shiga yaƙi da Amurka da kuma a Isra'ila. Da ƙyar ma a zahiri aka baiwa 'yan wasan Iran ɗin da jami'ansu, amma banda 'yan kallo, damar shiga Amurka. Saboda haka waɗannan wasanni ana gudanar da su ne a wani yanayi mai matuƙar wahala. Babu sha'awa a waɗannan wasannin gaba ɗaya idan kika kwatanta da sauran wasanni da aka shayi a baya. Ita kanta a cikin Amurkan babu wani sha'awa sosai a fannin ƙwallon ƙafa, ballantana a sauran yankunan duniya.
Ban katse ka ba, Umar Aliyu, akwai korafin da ake yi na cewa ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ko kuma shi kansa jagoran na FIFA, wato Gianni Infantino, akwai masu kiraye-kiraye ma ya kamata ya sauka ga mukaminsa, saboda ana ganin cewa da wata ƙasa ce ba Amurka ba take irin wannan abin, da tuni an ƙwace gasar daga ƙasar an ba wata ƙasa, sannan kuma wata ma a sanya mata takunkumi a dakatar da ita na wani lokaci.
Eh to, ai shi yasa na gaya miki tun da farko cewar hukumar FIFA da kuma shi kansa Gianni Infantino, wato ya mai da hankali ne akan irin ribar da FIFA za ta samu fiye da yadda wasannin za su gudana. Akwai kamfanoni masu girman gaske, masu yawan gaske a Amurka waɗanda suka ba da gudunmuwa game da gudanar da waɗannan wasanni. Saboda haka akan gaba a hukumar FIFA da kuma shi kansa shugaban hukumar shine irin riba da hukumar za ta samu, amma ba yanayin yadda wasannin za su gudana ba. In kin lura, a tsakanin lokacin da aka fara wasannin ko tun kafin a fara, an gudanar da wasu canje-canje masu yawan gaske waɗanda babu wani abin da ya danganta su da ƙwallon kafa, sai dai irin wasanni kamar na Amurka, kamar basketball a misali, rabi huɗu ake yi, a ƙwallon kafa rabi biyu. To yanzu shi ma ƙwallon kafan an mai da shi rabi huɗu. A rabin farko dole ne a huta, wai a sha ruwa, sannan a kuma a ƙarasa rabi na biyu, sannan a yi hutu kamar yadda aka saba minti 15.
Umar Aliyu, wannan baya da nasaba da yanayi na zafi?
A'a, ba shi da nasaba da batun zafi, amma kamar yadda na ce miki, akwai kamfanoni masu yawa, masu girma, masu kuɗi waɗanda suka zuba jarinsu a waɗannan wasanni, kuma waɗannan kamfanoni da gidajen talabijin suna buƙatar su yi talla a tsakanin misali minti 5 ɗin nan da za a yi hutu, suna buƙatar su sa tallansu. Saboda haka suka ba da sharaɗin cewa za mu zuba kuɗi, amma muna buƙatar rabin farko minti 45 ɗin nan a raba shi biyu saboda mai talla a tsakiya. To saboda haka wannan shine dalili.
A yanzu muna tare da Karim Zito, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ashanti Gold, kana tsohon mai horaswa a Asante Kotoko da ke ƙasar Ghana. Ƙasar Ghana na daga cikin ƙasashen Afirka da suka samu damar halartar gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a bana. Akwai kuma tarin ƙalubale. Ga misali, Umar Aliyu a jawabinsa ya nunar da cewa a ƙasar Iran da ƙyar aka bar wasu jami'ai, wato da kuma 'yan wasa, aka ba su takardar izinin shiga Amurka, amma ba 'yan kallo. Shin ya abin yake a ƙasar Ghana?
In ka kasa 'yan kallon wasan guda uku, ina tama guda kada suka samu. In an ce sun ki bayarwa kamar yadda suka yi ma sauran garuruka. Sun yi shi kan kowane region akwai masu
Wato kowane yanki.
Akwai masu duban ƙwallon kafa. To sunan aka ba wani number. To in su suka te dai ana ba su. Amma in ka fito waje kamar kai supporter ne yana da ƙarfi, ba da yawan su ba su samu ba.
To dama can haka aka saba yi a sauran wasanni da Ghana ta samu damar zuwa, koko dai wannan ne karo na farko?
Wanga ne na farkon hana supporters zuwa. Wanga ne In dai Ghana sun te World Cup, jama'an da suke zuwa kallo suna da yawa, ana bar kuma su te.
Wato magoya baya.
Wanga dai ne.
To kana ganin hakan yana iya shafar wato rawar da ƙungiyar Ghana ta Black Stars za ta taka a wannan wasa?
Banyan ce eh koko a'a. Wani taruwa ne ina ta ma ba irin shi duniya. A ce World Cup yanda yake hada mutane, yanda ake cika da su abubuwa. Ina ta ma ka dai kaga inda mutanen garin ku saboda jersey ko saboda flagin da suke riƙe da shi. Amma yawancin su da za su zo da ba su da yawa, bai affect mu sam, don yaran da muka dukan duka sun saba da wannan irin mutane.
Ma'ana yaran da aka ɗauka mafi akasari suna bugawa ƙungiyoyin da ke ƙasashen ƙetare, musamman ƙasashen yamma.
Sai samun nan ba ya ko da dai yana da kyau mu yawa, amma rashin yawa mu bai hana mu buga ƙwallon da kyau.
Muhammad Muhammad, mafi akasari idan ana irin wannan gasa ta cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, kai har ma na nahiyar Turai, akan samu karsashi da kuma son zuwa kallon ƙwallon, ba wato kamar suna zuwa gidajen kallo domin su kalli yadda wasan ke gudana. Shin akwai shi a bana, ganin yadda wannan gasar ta zo da tarin ƙalubale musamman ga ƙasashen Afirka?
An samu matsalar da wasu ma sai ji suke ji a wurin wasu cewa za a fara gasar cin kofin duniya. Abin da da dama ya zo da mamaki, ko da ba Najeriya a gasar, za ka ga ana tamararin cewa za a gasar. Waɗannan matsaloli da aka samu na hana mutane, musamman 'yan kallo, tafiya a kallon wannan gasar, Domin mu abin da muka ɗauka, idan fa ba ɗan kallo ba magoyin baya, to ba wata wasa da za ta yi karsashi.
Kamar
Ana wancewa 1994 lokacin da Najeriya ta fara zuwa gasar cin kofin duniya, kuma lokacin babu irin waɗannan makale-makale, kusan masu ake yi a cusa a ƙwallon kafa a ƙasar Amurka. Ni na sha kallon wasa da daddare, ko kana bacci za a tashe ka a ce maka to za fa a yi wasan Najeriya ko za a yi wasa da wata ƙasa. Kuma ba na ji ma wasu daga cikin gidajen kallo waɗanda suke haska wannan gasa, ina ganin zaɓe za su yi su ga wanne babban wasa ne za su iya zaɓa, tunda akwai wanda za a yi talatinin dare, to kin ga ba kowa ba ne zai iya zuwa kallon. Kusan ma iya cewa wannan dambarwar, musamman lokacin da aka ce an dawo da alƙalin wasan nan ɗan nahiyar Afirka, ɗan ƙasar Somaliya, sai ake ganin kamar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya shin an ya sai da kanshi ne? Da yaya za a yi a ce mutumin da yake alƙalin wasa fa kamar alƙali ne na ƙasa da ƙasa, ko mu ce na duniya, aka ce a harkar ƙwallon ƙafa, amma an hana shi shiga wannan gasar cin kofin duniya ne? Ita ce aka fara da ƙasashe guda uku, kuma ita ce gasar da za ta bayar baya da kura da ake zaton ba taɓa yin irin ta ba, kuma za ta munana zato ga akwai, zan iya cewa za ta ɓata wa magoya baya. Ke wannan gasar da ina gaya miki lami za a yi ta.
Suleiman Babayo, wannan shine karo na farko da haɗin gwiwa ƙasashe uku na Amurka da Mexico da Canada za su suka yi ɗaukar wato nauyin wannan gasa ta cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, kuma wannan shine karo na farko da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta mayar da ƙasashen zuwa ƙasashe 48 maimakon 32 da aka saba bisa al'ada. Sannan kuma wannan ita ce gasar da ta zo wato da tarin ƙalubale. Ya kake ganin gasar za ta kasance, duba da ƙarin ƙungiyoyi da aka samu da yawan ƙasashen da suke wato ɗaukar nauyin gasar da nisan da suke da shi a tsakaninsu, ko da a cikin ƙasa ɗaya ma tsakanin gari da gari akwai nisa, kuma ga yanda wato shi shugaban Amurka Donald Trump ya ce wasu ƙasashen sai dai su buga wasa su bar ƙasar? Wani irin yanayi 'yan wasan za su shiga? Wani irin karsashi za su samu in suka tsinci kansa a irin wannan yanayin da sai sun buga wasa sun bar ƙasar sun koma wata ƙasa?
A baya in kika duba, kafin ƙasa ta samu kaiwa wannan gasa abu ne mai matuƙar wahala, sai sun kai kun nuna gogewa da iyawa. Amma saboda ƙarin da aka yi da wasu damarmakin da aka shigar, ƙasashe da yawa da suka shiga gasar, in kika lura, ba ƙasashe ba ne ma da suka ƙware a ƙwallon ƙafa. Wannan zai shafi wasan. A baya duk ƙalubalen da ake fuskanta har zuwa lokacin da Qatar ta ɗauki nauyi, da zaran an fara buga ƙwallo duka abubuwan suna kaucewa, saboda duka abubuwa ne da ake magana akan ƙwallon ƙafa na suwaye za su buga ma ƙasashe kaza, Brazil da wasu 'yan wasa za ta taho, tsakanin Turai da Latin Amurka wasu ƙasa ne za su taka muhimmiyar rawar wannan wasa. To a yanzu gashi har an fara wasan, amma ƙalubalen ba su ja ba saboda girman ƙasashen, saboda duka ƙasashe uku da suke ɗaukar nauyin wannan gasa.